Wato shugaba Donald Trump na Amurka ya fitar da sanarwa yau a shafinsa na Twitter, yayin da ya wallafa akan cewa Amurka za ta rufe Strait of Hormuz. Bayan rufe wanda Iran ta yi kenan, su ma za su rufe Strait of Hormuz, kuma za su rika karɓan kuɗi a kowane cargo ship. Za su karɓa kashi 20 na abin da cargo ship ɗin ne ya ɗauko. So idan cargo ship ta ɗauko kayan 100,000, za a karɓa ₦20,000. Kaga su sun tsawwala kuɗi ma ya fi na Iran kenan. So abin da zai baka mamaki shine wasu sukan cewa wai yes, Amurka, Donald Trump sun yi daidai. Yallaɓai, ba daidai suka yi ba. Hasali ma sun nuna weakness ɗinsu ne, sun nuna gazawarsu a matsayin su na ƙasa da ake ce ita ne na ɗaya a duniya a ƙarfi. Me yasa na faɗa haka shine Iran ta kafa doka akan cewa ba za a rufe Strait of Hormuz ba na farko, kuma Iran tana so ta ja Amurka a wannan yaƙin mai tsawo, kuma Iran tana so ta ja Amurka ne domin yaƙin ya escalating. Me yasa? Idan yaƙin ya escalating, da Amurka da ƙasashen da suka goya mata baya za su ji jiki sosai a wannan yaƙin. Saboda me yasa? Dukansu ba su shirya ma yaki mai tsawo ba. Ita kuma Iran tun farkon shigowar ta yaƙin nan ta shirya ma yaki ne mai tsawo. So yanzu Amurka tana falling a cikin trap ɗin Iran ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, Iran tana son ta rufe Strait of Hormuz domin duk ƙasashen duniya su ji jiki, ba wai domin mugunta ba, domin su nuna ma duniya cewa tun daɗin nan fa su da suka bar Strait of Hormuz a buɗe fa adalci ne irin nasu. To amma yanzu Amurka ne ta jawo muku da kuma Isra'ila, saboda da ba mu rufe ba, su suka jawo muka rufe. So rufewan ya zama a gane cewa Amurka ne ta jawo duniya suke shan wahala. So idan Amurka yanzu ta zo ta daɗa rufe Strait of Hormuz, ta daɗa taimaka ma Iran domin duniya su fahimci cewa eh, Amurka ne ta jawo. Sannan kuma ka fahimci wani abu da ɗaya da nake so mutane su gane. Kai a matsayinka na ɗan kasuwa, idan yanzu Amurka su zo ta ce ka bata kashi 20 ko kuma 20% na abin da ka ɗauko, maybe na kuɗi, za ta wuce da kai Strait of Hormuz, bayan ka san cewa Iran ta rufe Strait of Hormuz kuma za ta iya fasa jirgin, za ka ba mu Amurka wannan kuɗin domin ta wuce da kai? Za ka yarda da tsaron Amurka ko kuma za ka fi yarda da tsaron Iran? Ka gaya mun, kai a matsayinka na ɗan kasuwa, wanne ne in ta ce ka zo ka wuce Strait of Hormuz za ka wuce da ƙarfin gwiwa, Amurka ko kuma Iran? Ka gane? So idan Amurka ta ce za ta wuce da kai ka bata kuɗi, Iran ta ce ka zo ka wuce mu gani, kai kanka ba za ka yadda ka bada wannan kuɗin ba. So automatic ba za a samu ƙasashe da za su bada kuɗin su ma Amurka domin Amurka ta wuce da su, ko kuma su gamsu da tsaron Amurka a Strait of Hormuz ba. Iran ita take tana da island island wanda take riƙe da su. Akwai Qeshm Island, akwai Kharg Island, wanda duk a Strait of Hormuz nan suke, wanda Amurka ba ta isa ta controlling ba. Idan kuma Amurka ta ce za ta controlling wa'annan island din, dole sai kana controlling wa'annan island din kafin ka iya riƙe Strait of Hormuz. Idan kuma ta ce za ta yi, to haka yana nufin cewa za ta zuba sojoji a ƙasa ne, wanda kuma Iran ka sani wannan roƙon Allah da Iran take kenan, Amurka ta zuba sojoji, saboda tanadin da suka ma Amurka a wannan sojojin ƙasan yafi wanda yake faruwa yanzu. Kuma Amurka ta sani, shi yasa yanzu da ta zuba sojojinta a ƙasa ta ga cewa ba za ta yi ba, na farko. Na biyu kuma, wannan yaƙe yaƙe su yi ta musanyen bom, ta fahimci cewa ita ba ta da riba, ba ta da riba ba. Abin da ya shigo da ita wannan yaƙin tun farko ba kenan, amma abin da Iran ta tanada kenan ita a wannan yaƙin. Saboda haka Amurka ta fahimci ba riba, shi yasa ta ji to ita ma ta yi blocking. If you can't beat them, join them. Abin da Amurka ta yi kenan, ta tabbatar ma duniya cewa ba za ta iya cire Iran a wannan mallakar Strait of Hormuz ba, shi yasa bari ta jona Iran wurin rufe Strait of Hormuz. Maybe tana tunanin hakan zai sa Iran ta ji jiki, amma clearly Amurka tana aiki ne saboda ta rasa menene mafita, tana yin kawai buji-buji. Ba wani blueprint, ba wani tsari da suka zo da shi cikin yaƙin nan na jimawa a yaƙin, ko kuma babu. Iran ta zo da wayannan tsare-tsaren duka. Wala abin ka tausaya ma Amurka ne, wala abin ka tausaya ma Amurka ne, saboda gaba ɗaya ta rasa mafita ne, shi yasa kaga an yi nan gobe, an yi nan jibi, an yi nan. Amma ka duba tun farko yaƙin nan, Iran tana yaki ne kaman mutum ne yana tafiya akan abin da ya tsara, bai canja ba, ba buge-buge ba komai. Kai ka gani in dai kana bibiyan yaƙin nan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Trump da mukarrabansa kwata-kwata ba sa yin nasara a wannan yaƙin da suke fafata, ko in ce yaƙin da suka da shi. Abin da ke wakana, CENTCOM, matattarar bayanai wacce take yaƙi da ta'addanci na Amurka, ta fitar da wani faifan bidiyo wanda take nuna cewa ga irin ɓarnar da ta yi wa Iran. Kuma ɗaya daga cikin ɓarna a cikin bidiyon waɗanda ta ɗora, wanda nake nuna muku a ciki, ta tura drone na ruwa wanda ya je farmaki sansanin ruwan sojojin Iraniyawa inda suke zaune. Sai dai kuma wani abin al'ajabi, wannan sansanin sojojin na ruwa na Iran da Amurka ta farmaka da drone na ruwa, wanda ma na ga suna gaba cewa kai eh, kun ga for the first time tunda suke fara magana cewa Amurka yanzu ta fara amfani da drone na ruwa wanda ma Iran ba ta da shi, sun je sun farwa sojojin Iran, sun tarwatsa gurin ma, sun raga da gurin ba ana ta karkafa abin. Sai dai kuma fa abin da ku sani ba, shi fa wannan sansanin sojojin ruwan Na Iran da Amurka ta je ta kai hari fa, gurin fa kwata-kwata babu kowa a gurin. Tsohon guri ne wanda Iran ba ta amfani da shi. Iran ita da kanta ta tarwatsa gurin a tun shekarun baya, ko tun watannin baya ma zan ce, saboda har-hare da aka fara yi. Ita Iran da kanta ta tarwatsa gurin gabaki ɗaya. Ita kuma yanzu CENTCOM ta ɗauko bidiyo ta nuna mana irin nasarar da take yi. Shine aka kama su red handed. Wato kina mutanen suna so su fara ciyar da al'ummarsu da propaganda akan irin nasarar da suke yi, kuma alhalin duniya tana gani. Kai ka san yanzu ba za ka zo ka dasa kyamara kai ƙarya ba, ko ka zo ka danna bidiyo kamo wani gurin ka zo ka nuna al'umma ba tare. Akwai sama da mutane biliyan 8 a duniya wanda kowanne a cikin su suna kusan hawa social media, sun san me yake wakana. Ba za ka zo kai ƙarya ba, ko ki zo ku dora mana bidiyon ƙarya ku ce mana wai gaske ne, wai yanzu nan abin ya faru, wanda a halin akwai history, akwai labarai a wanda suka nuna cewa ga abin ya faru. To kamar haka ne, Iran ita tarwatsa gurin nan, ta flattening da shi, ta gurin kuma baya aiki. Amma su kuma sun dora bidiyo sun ce ai sun ma kashe sojojin Iran a gurin, kuma sun tarwatsa gurin gaba ciki, kuma alhalin wannan gurin babu kowa a gurin, sun daina aiki da daɗewa a gurin. To ita kuma ta nuna shi a matsayin shine nasarar da ta yi.
Ismail Baga'i ya ce ba mu cire base ɗin Amerika ko guda ba a cikin harin da muka kai a daren jiya. A nan muka ga manya-manyan makamai suna giftawa a saman Iraki. Za su tafi base in Kuwait. Wasu hare-haren sun kama hanyar su zuwa base in Qatar, base in Bahrain, base in Kuwait, base in Jordan, sannan da base in ƙasar Saudiya. Kai da ƙarshe ma a jiya Iran sun fitar da sanarwar cewa sun shafe Fifth Fleet ɗin ƙasar Amerika da ke cikin Bahrain. Wannan shine babban naval base ɗin ƙasar Amerika da ke cikin wannan yankin na Gulf, wanda a nan ne Central Command ɗin ƙasar Amerika take. A nan ne idan za a kai ma Iran hari 40, za a kai hari 20 daga nan ne. Shi yasa Iran suka mai da hankali wurin shafe wannan base ɗin na ƙasar Amerika da ke cikin wannan yankin na Bahrain.